Lokaci ba mu dama, cikin ikon Allah ga ka a gidan rediyon Misau, wadda kuma wannan shine ziyarar ka ta farko a wannan gidan rediyo. Me za ka ce dangane da wannan ziyara taka na musamman kafin ka ɗau abin da yake gaban mu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muna godiya ga Allah saboda samar da mu daga rashi, da babu mu yanzu ga mu, kuma zai ɗauke mu. To muna godiya kan wannan samarwa da kuma rasarwa, domin komai nashi ne jalla jalaluhu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta, farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sahabbansa da iyalan gidansa tsarkaka, kirkaka, gwaraza kuma da karo, da waɗanda suka bi su akan wannan turba zuwa ranar ƙarshe. Allahumma amin. Allah ka tara mu gaba ɗaya akan alkhairi. Ko shaka babu, ziyarar da muka kawo ma wannan gari mai cikakken tarihi, garin da ke da wato kaso mai tsoka na mahaddata ƙur'ani, gari da ke da tsari tsararre da kintsi kintsatse iya abin da muka gani, kuma haka muka samu dama muka kai ziyara fadan mai martaba sarki. To ko shakka babu wannan ziyara wato manuniya ce zuwa ga alkhairi na 'yan uwantaka da ke tsakanin musulmi gaba ɗaya. Tarbar da muka samu, wato sai dai mu ce Allah ya saka muku da ɗimbin alkhairi. Bahaushe kan ce tabarmar fuska ma ai ta fi ta ƙar. To mu ta fuskar mun samu, ta ƙasan ma mun samu. Saboda haka a taƙaice, tun da gaba ce ta tambaya, mun taho mun ga tarba, mun yi murna. Allah ya gode muku, ya saka muku. Cincirindo da dandazo da magamami na iyayenmu mata da suka halarci karatunmu na yau da muka yi akan wato takwas ta rayuwa, thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda, har zuwa ƙarshe. Shi ma wannan wata manuniya ce na yadda mata ke da ƙishirwa kuma ke da ƙoƙari na neman karatu da ilimi a wannan gari mai albarka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Shi babban jagora, wato ɗan uwa mai girma Abdallah Zakariya Sautu Sunna, wanda shine ƙirjin biki ɗin, jigon gayyatar, takanas suka yi tawaga suka tafi Kano suka gayyace ni. A duk muna roƙo Allah ya saka mu da alkhairi. To kar in su kwana filin, tun da gabaci da kai tambaya, na yi bayanin makasudin zuwan mu wannan gari, ko muna godiya har zuwa lokacin da Allah zai kaddara mu koma gida lafiya.
Alhamdulillah, daidai wani lokaci ina marabtan shi wato jagora a cikin wani tafiya, wato Sheikh Malam Abdullahi Zakariya Sautu Sunna, wadda a sanadin saukan ɗalibansa ne mutum 41 mahaddata Ƙur'ani Sheikh ya samu damar zuwa wannan gari, wadda yana muna tare da shi a cikin wannan zaure mai albarka. Sannan muna tare da Muhammad Baba Abubakar, muna tare da Malam Hamza Neola da Malam Yusuf Jika da sauran uwa wadda suka rako mu wannan guri, masha Allah. To mallam, kar mu cika lokacin da surutu. Akwai wato tsarabar da malam ya mana alkawari idan ya zo zai bayyana mana, ko malam zai bayyana mana wannan tsarabar?
Yau ai tsarabobin zan ce ko tsarabe-tsaraben ne, ka san Bahaushe tsaraba yakan mata jam'i a fuska biyu, ko dai tsarabobi ko tsarabe-tsarabe. Ban san wanne ka ɗauka ba kai.
Tsarabobin da aka kawo mana malam, tsarabo duka.
Eh to, wato ɗazun da yake an yi magana kan abubuwa da yawa a dalilin wannan tahowa da muka yi da tawagarmu daga Kano. Muna tawagar agaji ƙarƙashin jagorancin Hafizu Bello da dakarun da ke ƙarƙashinsa, da ainihin barista jagoran da ke tuka mota ta nan gida da sauran wurare, sannan da 'yan uwanmu zarata masu ɗaukan wannan abu ta hanyar kafofi irin na zamani, da Adam da Ahmad da Surabi'u da duk sauran waɗanda suka zo, ban ambaci sunansu ba, duk ina ƙara godiya ga Allah a madadinsu saboda tarba da aka yi mana. Amma dangane da tsarabe-tsarabe ko tsarabobi, dalilin wannan magana muka tattauna ɗazu a masallaci inda iyayenmu mata suka halarci wannan karatun. Kuma cikin abin da na faɗa, magana ke kawo magana, an yi tambayoyi kan sha'anin aure da matsalolin rayuwa, yawan mutuwar aure, a samu 'ya'ya an haife su an yi jifa da su, yawan fyaɗe, rape, a'udhu billah, yawan sakin tattalin arziki a hannun arna su mamaye mana gari, alhali ba mu isa mu je mu a nasu garin mu yi rawan gaban hantsi ba, saboda mun zama kamar losare wani lokaci, da yawan ƙarya wajen neman aure, Da kecere ne wajen bukukuwan aure da shaye-shaye da rashin samun alaƙa mai ƙarfi tsakanin wato 'yan siyasa da waɗanda ake jagoranta, wani lokaci da rashin girmama malamai tare da sun ba da rayuwa da lokacinsu wajen ƙulla maka alaƙa tsakanin duniyarka da lahiranka, da irin abin da ake samu na sharholiya, kaɗe-kaɗe da shirye-shirye wanda ba ma ambace su a wurin ba, na ainihin wato gidajen talabijin na ƙasashen waje da suke zuwa da zimmar alkhairi amma suna yaɗa sharri, irin su Arewa 24, duk kowa ya san wannan abu din misali, me suke yaɗawa da sauransu misali, da wani gidan Badamasi da wani kwana 100 ko kwana ma 60 ne ga su. Yani manufar shine a zo a shacile ma al'umma kafa. Kaɗan ne cikin dandazon abubuwa da ke ci mana tuwo a ƙwarya da sauransu misali. Amma tsarabar da ko in ce abin da aka bukaci ko za ka sake maimaita magana tunda an bukaci na faɗa lokaci ba mu samu dama. Shi ne kita in za a yi aure ana bukata abu tara. Kila wannan kake nufi. Cewa idan za a yi aure ana matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko ai ta girme shi da shekara nawa? Suka ce da shekara 15. Wannan magana bata inganta ba. Cewa yana shekara 25 tana 40, wannan magana akwai alamar tambaya kan ingancinta. Na'am, ta girme shi amma bai kai wannan adadin da aka faɗa ba. Sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ƙara yadda ga uwar mu na Khadija. To amma wannan ba shine mafi yawa ba. Mafi yawa miji kan girmi matarsa. Ko? A birnin Misau in ka binciki matan da ke da aure kila kashi 90 har da ƙari duk mazajen sun girmi matayensu. To tun da yake haka ne ko sukan ce alhukumu lil ghalibi wal andaru la yuqas. A har kullum ana hukunci da abin da yafi yawa ne. Da haka wannan shine abu ukun da shi miji ana son ya fi matarsa. Akwai dalili da hikima da azanci. Idan ka fi matarka shekaru ana tsammani za ka fi ta hangen nesa. Ka lura, ana tsammani. Don ka iya samun namiji ya fi ta shekaru amma zaman irin su wani sako tumaki ballo jaka. A iya samun haka misali tare da tarin shekaru. Amma galiban ana sa rai a dalilin yawan shekaru zai fi ta hangen nesa, saboda yawan shekaru ai makaranta ce ai. An gane? To me yasa aka ce yaro ba zai sallah ba sai ya balaga tukun? Ko umarci yara da sallah in sun kai shekara 7. Me yasa ba a ce a shekara 3 ba? Ashe shekaru muhimmin abu ne. Don haka abu na farko da miji zai fi matarsa saboda kawo islahi da gyara, tun da shi ne sama da ita, to ya fita shekaru. Kaji abu na farko da ya kamata ya fita. Idan ita ce gaba da shi, ta iya ce to kai dan yaron nan kai za ka gaya min kaza in bi, in ba isa ba. Ce kana yaro, sai ta kalli ta girme shi. To ya fita shekaru, kaga an cizge bakin tsanya kenan ko an rufe bakin tsanya. So ya fita shekaru. Na biyu, ya fita ilimi. In so samu ne. Amma ba ina kore yiwuwar matar mutum tafi shi karatu ba ne. Idan matar ka tafi ka ilimi, to ai kai abu ya zo maka cikin daɗi. In dai ba za ka sa girman kai ba, sai ka je ta koya maka, ba shi kenan ba. Ga ba a gidanka to. Ina da wani ɗalibi wata ran ya taɓa ce da ni a Maiduguri, ce malam matata ita ke koya min Qur'ani kuma hafizar Qur'ani ce. Dan Allah ko za ka zo ka kawo mana ziyara? Na ce da gudu mu tafi.
Masha Allah.
Kuma na je ce ga ta nan haka zai zauna a ƙar tana kan kujerar Qur'ani. Eh, ta koya mai. Ba wani ji wani girman kai da toro koko da boro koko da wani koboro boro wai shi mijinta ne misali. Yau ko da miji ne yanzu da Qur'ani tana sama da kai to misali. Saboda haka abu na biyu, miji ya fi matarsa ilimi domin shi zai karantar da ita, shi zai ilmantar da ita, amma baya kore yiwuwar tafi shi karatu. Ayan gane ko? Wannan yana daga cikin rukunan ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Rukunan qawama din kenan. An yakuna akbara minha sinnan wa an yakuna a'lama minha li yu'allimaha wa yurabbiha wa ila wa yuthaqifaha. Ya ilmantar da ita, ya fita ilimi. Saboda ya fita ilimi zai koya mata, sannan kuma za ta fahimci mijinta ne kuma malaminta ne. Kuma shi kansa mutuncinsa ma zai gyaru a gida. Amma a wayi gari miji kana karatun Qur'ani kana ma tsoro kar kai karatu a fili don kar ta ji ka ta ce ai ba iya tajwidi ba. Haka sai a yaga maka cuna, mutunci ya zube. To amma daga cikin tsare gida ya zama ka fita ilimi. Baka san an taɓa wani mai ban dariya ko mai ban mamaki ba.
Wani mai kuɗi ya auri yarinya, yarinyar ashe ta samu ilimi sosai. Kuɗi ya kashe saboda kwaɗayi aka ba shi aurenta. Wai da suka zo ɗaki sai ya tafka atishawa, sai ce alhamdulillahi. Kaji fa dullahi. Sai madalla, wai sai ta ce yarhamukallah, sai ce Allahumma rabbana walakal hamdu. Ta kaga huhun ma'ahu kenan.
Girma ya faɗi.
Tuntuni ma kuwa. To aka ce da mu yaron ta ce tab dama haka kake? Gaskiya ba zan iya zama da jahili irin ka ba. Kenan da can ba a sani ba kenan iyayen kila sun karɓi kuɗi ne. So a taƙaice abin da muke cewa ya fita shekaru, ya fita ilimi. Na uku ya fita dukiya. Wa zai ciyar? Kuɗin makaranta akan wa? Kuɗin bil na wuta da ruwa waye? Kuɗin kaza kaza ce fa ne na waye? Shi yasa Allah ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Mai wadata ya ciyar daga dukiyarsa cikin wadatar da Allah ya mai. Waɗannan muhimman abubuwa ne ƙwarai ga namiji ya fi matarsa, ya fita abu uku ɗin nan. Ya fita shekaru, na faɗi dalili. Ya fita ilimi, na faɗa. Ya fita dukiya domin ita ce ko kuma shi ne zai ciyar. Shi ke da mizaniya, budget, kasafi na ga abin da za a kashe. Amma ta iya ɗaurwa tafi shi dukiya, wannan muhimmi ne. Sai ki taimakawa mijinki da kuɗin cefane da kuɗin abin da ya cancanta, musamman idan ya kasa. Menene laifi don ki taimakawa miji? Ki ce mai gida ka daɗe kana mana hidima, cikin abin da nake da shi in ma'aikaciya ce na ɗauki salary albashi, ka bar min cefanen kwana 7 zan yi, kuma ba bashi na baka ba. Malam kana jin haka ba zai yiwu ba? Zai yiwu, amma matan suna yi? Ban ce ba sa yi ba, la'alla wata tana kai baka sani ba. To amma dai ya fita abu uku ɗin. Wannan shine abin da wancan bayanin ya nuna, amma ni na ƙara ɗaya, ya fita abu huɗu. Kinan za mu tashi da 10 ne. Farko abin da na gaya musu ya fita uku, tafi shi uku, su ɗakan abu uku. To na faɗi ukun da ya kamata, amma kuma na ƙara ɗaya ni daga karan kaina. Abin da ya kamata ya fita shine ya fita jaruntaka da rashin tsoro. Kuma dama haka ake tsammani game da miji, wane ne mai gadin gida? Amma in ya zamanto maroto rago, to lamari zai lalace. Ko kuwa ya ce mata kin ga da Allah je ki can, na ga kamar wata dabba dabba kamar maciji mace, da Allah je ki duba menene, ina jira, na riƙe sanda ne. Ina riƙe sanda, ba kai kamata ka je ba?
Kwarai kuwa.
Mai gida je ka ce ki dai je ina zuwa. Girma faɗi. To kaga ya fita jaruntaka. Yanzu misali ya mace tana ganin kyankyaso sai ta firgita. Yawanci mata, to wannan halitta ce ta Ubangiji. Kuma wannan raunin shine sirrin kyansu. Allah kuwa shine sirrin kyau din. To amma ka hango wata halitta ka ce je ki ina zuwa ina jira. Saboda yani bayan kun ji ukun da na fara faɗa, ƙarin da na faɗa shine an yakuna ashja'a minha, an yakuna shuja'an, an yakuna basilan, an yakuna qawiyya, an yakuna za iqdam. Waɗannan abu huɗu, ga ukun farko ga ɗaya da na ƙara, suna da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar wa miji kwarjininsa da mutuncinsa da ƙimarsa. Kaga inda kuɗi dai ana sare yara ba za su je tallace-tallace ba. Ko? Da yawa ana samun 'ya'yan musulmi su fita talla, tallan goro, tallan gyaɗa, kaza kaza, abin da yake bai taka kara karya ba. Kaga ana zudda musu mutunci. Tana iya ɗaukan kayan tallace daga wani fasiki ya ce na saya duka, shikenan abin da zai biyo baya kuma Allah shi ya sani. Ta ce to ai baka ba mu abin da za mu ci ishe mu, da haka nake tura ta talla. Ana samun irin wannan matsala ɗin. To amma in dai da wadata ba kuma marowaci ba ne, yana tsoron Allah, dole zai ba gida isasshen abin da suke buƙata. A ƙarƙashin wannan a samu matsala, sai ka iske mutum ya yi tafiya. Malam wallahi mijina ya yi tafiya zai je wata 2 ya bar mana 1,000. 1,000 ta naira ba fa ta dala ba ko ta riyal. A yadda naira ta zama kamar yayi a yanzu nan, wannan amana ne? Ko ka ji mata sun sha mana waya ya bar mu da duka duka da kwanon shinkafa 2 ne kawai. Ya je wata guda, wata kaza kaza, ya je kwana a kila manyan hotel ya ci abin da yake so misali. Irin waɗannan mazaje gaskiya azzalumai ne, kuma zalunci ba kyau. Allah ya hana zalunci.
Idan mutum yana wannan, to zai gamu da matsala a rayuwarsa. Ko ya zamanto ya batta ba ilimi. Dole ta yi karatu, ko dai ka koya mata karatu, ko dai ka ɗauko malami ya karantar da ita, amma ba daga shi sai ita ba, sai idan akwai taron mata 'yan uwanta, sannan kuma da yaddanka. Amma mafi kyau dai kai ka karantar da ita. Idan babu wannan, to dole ta je inda ake karatu a makaranta ta unguwa ko ta ƙungiya ko ta jama'a. Amma zama da jahilci ba la ya juzu. Awwalu ma yajibu ne alaiha an ta ta'allama, ta nemi ilimi, ta yi karatu. An gane ko? To wannan shine ya fita shekaru, ya fita kaza kaza, abin da na faɗa kenan. Ita kuma aka ce tafi shi abu uku. Ba mun faɗa uku namiji ba, har da ƙarin ɗaya? Yawwa. To ukun da ya kamata ta fi shi kishiyoyin waɗancan ukun ne. Tafi shi ƙarancin shekaru. Kaga ai kishiyan wancan ne ai. Saboda ƙila ƙuruciyarta za ta iya jan hankalinsa zuwa gare ta. Ai ƙwarai. Idan ku ta girme shi, ita ya mace yadda Allah ya halicce ta, akwai lokacin da hatta haihuwa ma ai ta daina yi. Ko? Likitoci wasu suna cewa mace akwai abin da suka kira menopause period, menopause period. Yani shekarun da idan ya mace ta kai ta ma daina haihuwa. La'alla shekara 45 ko 50, ko da ya danganta ga yanayin mutane da misali. An gane ko? To wannan kenan. To tafi shi ƙarancin shekaru, sannan kuma tafi shi abin mamaki, tafi shi kyau. Na ce abin mamaki. Me yasa? Suka ce domin ita ya mace ai kyanta wani irin mayan ƙarfe na ɗan adam taka ne da ke fisgar hankalin namiji. Yau me yasa ma aka ce ana auren mace don abu huɗu? Daga ciki an ce wali jamaliha, dan kyawunta. To wannan muhimmi ne. Kuma mace daga cikin kyanta ita tana da kyau kuma da adonta. Awa man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ya wacce aka halice ta akan ado da kyalkyal kyalkyal, wajen rigima ba ta da ƙarfi. In ka kalla aiko da turanci, ɗa namiji ba a ce da shi beautiful. Me suke cewa? Handsome suke cewa. He is handsome. Ba a cewa beautiful boy la. Amma kalmar beautiful ya mace ake ce mata. Ashe kenan wannan kyan nata da ake magana. To amma tsaya tukun, menene kyau wato? Ai ma abota ilimi suka ce halittar jikin mace, farar fata, kaza kaza, wannan ba shi ba ne kyau. Hakikanin kyau bin Allah. Da haka mawaƙin nan yake cewa laisal jamalu bi athwabin tuzayyinuna innal jamala jamaluddin wal adabi. Yace ai kyau ba riga bace da zaman sa. In tsabar kyau ne halittar jiki da waye waye da sansu, akwai tsufa, akwai mokaɗewa, akwai motsewa. Saboda Allah ya faɗa a sura mai lamba 36 aya ta 68, ya ce me? Wa man nu'ammirhu nankussu fil khalq, a wata qira nunakkisu fil khalq afala yaqilu. Wanda duk muka raya shi za mu zabtare shi mu rage shi. Saboda haka na yadda tafi shi kyau, amma in dai tsurar kyau na jiki kawai ya ja ka, wayyo za ka faɗi. Ka saboda kyan halinta da kyawun gidansu, ba kyawun fenti ba, a'a mutunci. A ce ai gidansu nagartattun mutane ne, amma yau banta ai minista ne, kwamishina ne, za ka yi kuɗi to ka faɗi kar za ka faɗa kwata. Tunda manufarka ka samu, sai Allah ya talauta ka. Suka ce wanda ya auri mace dan kawai tsabar kuɗin gidansu, sai Allah ya talauta shi. Wanda kyanta ya kalla ba addini, to sai Allah ya kunyata shi. A yau kaddara mutum ya auro mace yar Indiya, ga ta kyakkyawa amma tana bautan saniya, me za ka yi da ita? Kayan tsiya. Ashe kenan hakikanin kyau bin Allah, amma kyau ya haɗu da kyan bin Allah, ai kyau na da kyau, amma ka tara kyau biyu, ba kyau na dodori da wata ai nunar rana ce kawai, nunar rana ce, ba addini ba fus. Wani ya taɓa gaya min ya taɓa auro wata mace ko daga ina ne can, ta da shi kai ni fa wagga sallah ba ni gaji. Ka ji Hausar.
Da Sakkwato sarki.
A to ni ba sai na faɗa ba, kai dai ka faɗa ne. Sai ta ce ni wagga sallah ni gaji ba ni. Sai ya kira ne, malam ya zanci, ah kai ma ka ce mata auren ni gaji ba ni, ba shi kenan ba. Tunda ba kiya sallah, to ni ma auren ni gaji ba ni ba ni, in dai ba za ki sallah ba. Abinda nake cewa to ashe kenan wato ya zama tafi shi kyau. Sannan kuma na uku suka ce Zangon soyayyarta ya ɗan ɗaru sama da nashi. Ka fahimci wannan magana?
A'a.
Tafi shi kyau, tafi shi ƙarancin shekaru, sannan kuma yanayin son da take masa ya ɗan zarta nashi. An san wasu mata za su yi gunaguni, a yau in haka ya kamalan to ai kuma kaza kaza ne. Wannan magana wata ran mata na ce ku tsaya da kyau. Ita fa ya mace, yanda Allah ya yi ta, abin da ya ajiye a jikinta wanda shine tantani lalita na ɗaukan jinjiri, ana kiransa mai mahaifa. Ya suna mahaifa da Larabci? Arrahim. Dan ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Muna ajiyar halitta cikin mahaifan iyaye mata zuwa wani zangon lokaci da muke so. To wannan arrahim in ka kalla da kyau, an aro daga sifafin Ubangiji. Ar-Rahman, Ar-Rahim, sai aka ce Ar-Rahim. To ɗaukan yaro a mahaifa yana buƙatar cikakken tausayi da jin ƙai da hanana da shafaka. To mace Allah ya zaɓe ta ya bata wannan. To daga wannan suka hango a dalilin wannan rahamar tata har ma za ga tana nuna miji soyayya sama da yadda yake nuna mata. To wannan muhimmi ne, saukar mata ku ɗauka ko ƙasƙanci na a mutunta ku aka yi. Malaminmu ya taɓa mu labarin wani mutum miskili da matarsa. Sheikh Hassan Ayub kenan misali, Allah ji kanshi in yana raye, in ya rasu kai. Tana matuƙar son shi. Shi kuma ya zama to baya ma nuna kulawa da ita, sai wannan ya dame ta. Ita kuma ta kasa cire soyayya ta cizge shi. A huta shi kenan. A yadda ƙwallon mangoro a huta da ƙuda. Sai soyayya ta dame ta, sai ta gamu da ciwo. Aka rasa mai ke damunta. Sai wani ƙwararren likita ce, kai wannan matar ka taɓa zuwa ka gaya mata magana mai taushi, ku tattauna, ku yi hira ta mata da miji? Sai ce, mala ya za a yi haka, kaifa ya kunu wa ana rajul, na namiji na mata mace da kaji tsira ai. Ai kaji son da take maka kana son ka kashe musu yar mutane, to ga ta can a kwance numfashi tana harbawa kuma saboda kai ne. Ka je ka same ta, ba wata ƙwayar magani da zan ba, ƙwayar maganin tana wurinka.
Rashin kulawa take sa.
Madalla. Ya same ta, gogon naka sai dubi dama da hagu ko ana kallon shi inda bai saba ba, to girman kai rawanin tsiya. Sai je kusa da ita ce, ya fulana, ya wance, inni uhibbuki uhibbuki hubban amiqan, inna maradaki hadha qad amradani, wallahi ina son ki ya mahaifiyar wance, rashin lafiyar nan naki ya samin ciwo. Malam ya ce yana faɗa sai ta buɗe ido yadda ka san fulawa da za ta mutu a watsa mata ruwa. Sai ta ce, a anta sadiq, a anta sadiqun, a anta sadiq, wani da gaske kake, kai ne? La ilaha illallah. Ya ce wallahi ana sadiq. Sai hawaye, sai kuka, sai neman afuwa. Magana ta ce da ana gaya maka ai.
Tunda bata saba ji ba.
Shi ne ai. Ashe akwai wani abu wanda yake abin da suke kira psychological problem, al-mushkila as-psychologiyya. Wasu mata mazajin miskilai ne, ita kuma tana son ka, ita ce tushen gidanka, taskira asirin mai ɗaki. Wasu mazajen in za su shigo gida sai ga ya shigo, duk fitina sai aje a waje, sai ya zo shiga gida sai tara matarsa fitina. Saboda ya je kasuwa, kasuwanci bai samu ba, ba ya biya salary ba, to ita ta jawo maka. Sai shigo gida ka ga malam ba sallama ta kirki, in ya ga buta ya harba buta din sai ka ce taɓaɓɓe. Ta yi sallama ya ki amsa, ga abinci, to an ji da Allah aje ki tafi. Ita kuma tana son ka. To wannan fakta ta soyayya sai suka hango suka ce muhimmin abu ne a rayuwar aure. Duk auren da aka gina akan soyayya, mace in tana so, to da yardan Allah ana sare abin ya ɗore. Tare da wasu malamai suna cewa, in ji Alqahtani ya ce, la taqbalanna minan nisa'i mawaddatan fa qulubuhunna sari'atul mailani. Ya ce kai malam, kada karɓi soyayyar mata. Wasu matan soyayya su yanda ka san ɗan tsuntsu ne, fir ya tashi.
Tana tashi.
Malata wanda ba su gina saboda Allah ba ne. Amma mace mai Qur'ani, mai hadisi, mai imani, mai taqwa, mai shafaka, mai hanana, mai kaza kaza kaza, in ta sauka saboda Allah yana nan mutu raba.
Takalmin kaza.
Madalla.
Wannan bana kore yiwuwar a samu waɗanda suke kawo buƙatar su abin duniya ne kawai. Shi yasa kar a yi aure saboda duniya, saboda dukiya, saboda kuɗi, saboda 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 ayi saboda Allah kawai. Saboda ka tafi shi ƙarancin shekaru, tafi shi nace da kai mai kyau, sannan kuma tafi shi mai Yawa.
Kyau. Son ta
Shi namiji ai ba bukatan kyau ma da kake magana. Ai shi kyansa wannan namijin gidiga gidigantakar shi ne kyan shi ai. To ai misali ai ƙwarai da gaske in ya zama wani solo biyo su ko tumaki ballo jaka, ina amfanin kyau? Yanzu misali ɗa namiji sai iya yin aski kwalkwabo a birnin Misau kuma ya tafi lafiya lau. Mace ta yi kwalkwabo za ta gano? To ashe ita mace ado adon tana da misali. To kaji ukun da ya kamata tafi shi kenan ko? An samu wannan? Na cika wannan alƙawarin? Saura uku da ya kamata kuma tsakaninsu
Haɗuwa kai.
Su haɗu kan addini ɗaya. Kuma muna cewa ba ma addini ba, aƙida ma ɗaya. Ba za mu taɓa ɗaukan ya mu aura ma ɗan shi'a mai zagin sahabbai ba. Abadan, abadan. Dole a haɗu a mashrabi ɗaya. In ba haka ba za ku haifi fitina a cikin gidanku. Saboda ainihin a hali kan bi ɗabi'a. Ah, yau me yasa a yanzu misali ko a nan jihar Bauchi, ina ji ma da jihar Jigawa har ma da Yobe, mu ma Kano muna kan hanya. Aka ce in za a ɗaura aure dole ne a zo da sakamako da likita ya bayar na cewa akwai ba matsalar lafiya. Genotype AA, SS da AS ko? A gano. Saboda me an ce ciwo kan bi jini. Suna kiransa ainihin hereditary, abu da ake gada. Sannan a tabbatar da babu ciwon AIDS, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Sannan irin su kansar jini ne kuma ake cewa hepatitis B misali. Kaga ashe a nan hali a iya gadansa. Ina fata an gane ko? Saboda haka sauɗa kan addini, don kar ka je ka tsinto tsintaccen mage wanda ba ta mage misali. Kwaɗo kan addini, musulmi musulma, duk kuma suna kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda gudun kar a yara mushkila. A nan ya kamata mu ja hankali. Sai ka ga mutane musamman a kudancin Najeriya, sai mutum ya je ya auri mace ta ce to ai ta musulunta. Ba ina cewa kar aure ta musulunta ba ne, amma wani lokaci ana samun matsala. Sai ka aure da ta musulunta, ka faɗi ka mutu, ta kwashe aya ta mai da su wani addinin da yake ba na Allah ba, kuma kai Allah zai tambaya. So idan aka auren da suke suka musulunta, a tsaya a karantar da su addini, a mutunta su, alkinta sun da bai kamata. Ka ji abu nawa kenan?
Abu ɗaya.
Ɗaya. Na biyu, su haɗu kuma akan yare guda. Ƙwarai da gaske. Ba dole ba ne yana ba Fulatana tana ba Fulatin, ba lalle ba ne. Amma dai a samu yare wanda ake kira common language, wato qasimun mushtarak lughawi, ya zama duk suna jin Hausa. Ko da yaren sun bambanta misali, akwai yare da za su haɗu a tasha irin tattaunawa. In ba haka ba sai auren bebe da bebiya. Ko kuwa? To samun yare tsakanin su muhimmin abu ne misali. Duk suna jin Turanci ko da ba sa jin yaren juna, duk suna jin Fulatanci da sauransu misali. Biyu kenan. Sannan na uku muhimmi muhimmi muhimmi, su haɗu a kan son tarbiyya guda.
Son tarbiyya.
Eh, ƙwarai da gaske. Zan baka misali. Akwai wata mace ta taɓa zuwa gidana a can Kano da daɗewa. Ta ce da iyalina ina so in ga malam ne. Na ce ki gaya mata ta zo mana. Ta zo, mu uku muna zaune, sai take cewa malam na kawo ma ƙarar mijina ne. Ta ce mijina baya sallar asubahi sai ƙarfe 8 Na safe.
Na safe.
To ni kuma na damu da wannan don ban taso a gidanmu da irin wannan rashin tarbiyyar ba. To wannan sai na matsa ma ɗan da muka haifa da shi. Cap sai yaron sai ce mama ki ƙyale mu mu ringa sallah lokacin da baba ke sallah.
Sun ka koya gurin sa.
Madalla, kenan kaga barewa ba ta gudu. To abin da ya faru kenan. To kaga nan ita tana son abauta ma Allah, shi kuma yana son a yi sakarci, don sakarci ne wasa da sallah. To kaga an samu abin da ake kira rashin daidaito, an samu fitar zuciya kenan a nan. To dole su haɗu akan san tarbiyya. Amma ita yar fina-finan Hausa ce kawai, yar Kannywood ce, yar wani gidan ɗan Kabiru ne, yar wani gidan Badamasi, yan wani kwana 60 ne kowa da sansu, yan wani daɗin kowa. Duk ba wannan shegantakar na nan ba, suna ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Zai yiwu Amerika ta ɗauki nauyin talabijin a ƙasar musulmi zaman alkhairi suke buƙata? Ai lalatattu ne ai. Wai suna tarbiyya, tarbiyyan wa? Yanzu misali ko nan a gidan Radio Misau, Za ku kula da tarbiyyar al'ummar da wannan gidan ke ciki. Misau garin musulmi ne 100% kuwa. To saboda duk wani abu da zai kawo wa tarbiyya cikas ba za ku amince da shi ba. Gwamnatin Najeriya ba za ta yadda ba. To amma wanda su an ɗauke su 'yan kwangilan Yahudawan duniya ne misali. Su kuɗin ne ke gaban su kawai. Kaga irin shigansu da sakarcin su misali. To da haka dole ne in aka tashi aure su haɗu kan abu uku. Yare ɗaya, son tarbiyya ɗaya, addini ɗaya. Kila kan da su kwana filin kaji guzurin, ban sani ba ko za ka ba mutane dama ko buɗe musu waya, kar in su kwana filin da yawa, kuma lokacin na san ba malwaci ba ne. Abinda na faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure shi ma Allah ya ba mu ladan ta hanyar gafartawa, ya kuma kawar da kuskuren, ya tabbatar da daidai a zukatanmu. Zan tsaya a nan. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah. A mai sauraro, masu sauraro da kuke bin mu.